Dan nima daga makaranta na fara wasan nan, ina JS1, da wasa da wasa ma aka kawo ni nan gurin, don ba na son abin da yacce ake gani naka, ina son jikina kamar me ai yanzu ma haka nake, amma dai alhamdulillah su ma dai ina ƙoƙarin ina musu wannan dai fata dai su fito dai su taimaki garinmu mu yi wasan nan tare.
To ni dai shawara ta nan ita ce, ya kamata dai su dage su bar wannan yawon da suke shiga makaranta, domin mu kanmu daga makaranta aka ɗauke mu aka kawo mu muke buga wannan wasan.
Wannan wasan dambe ne na gargajiya, wasa ne na wasa na gargajiya wanda tun asali ya samo.
Saboda yanayin yacce coach yake yi ne, abin yana burge ni.
Gaskiya ina so in zama kamar coach haka dai na hockey, kuma ina so idan na girma Allah ya bani ko gwamna ne ko dai wani abun dai da zan rinƙa taimakon jama'a a duniya.
Ko aikin coach aiki ne mai pressure, mai tension gaskiya. Dole saboda idan an yi daidai an yi kowa ne da coach da 'yan ƙwallo da kowa, an ba daidai ba kuma coach ne kawai. So it's normal kowa ina a duniya haka ne. So because kuma mun taso da tun muna 'yan ƙwallo ne muka zama coach, so ya zama mana jiki. Mun san cewa yau in ba mu kyau ba a zage mu ne, goben ka da ke kuma a yabe ka. So ba matsala kawai, is part of the job.
A sama da shekara 6 yanzu bayan na daina wasa a nan garin. Na yi ma team ɗin nan wasa daga 1991 zuwa 98 da na daina, between ce 1990, 2007 zuwa 2008 da na daina wasa, na fara koyar da 'yan wasa.
Saboda ƙwallon kafa, abin da ya sa fi shiga rayuwar mutane haka shine, in ka duba ƙwallon kafa yake kawo unity. Because daga wani gari na zo Maiduguri, as in ko da a mafarki ma ban taɓa mafarki zan iya zuwa Maiduguri na zan buga ƙwallon ƙafa ba. Amma yau gani nan na zo gurin na buga ƙwallon ƙafa. Kuma abin da kowa zai kan iya zo ya zauna ya kalla, ka sha dariya kuma ka sha haushi a duka ƙwallon ƙafan ɗin kenan.